An zo an zauna an yi magana hanya, kuma da yardar Allah ina sa ran da izinin Allah za a gabatar su, kuma insha Allah za a yi ta. Abin da ya ƙunshi cikin makaranta kuma, na faɗa mai buƙatar littattafai da fanka da yanci duk na faɗa mai, wanda kamar shi ce mai bayani. To ya ce dukkan su dukkan yankin cikin ayyukan da a yi suwa na renovation da rashin islamiyoyi kamar a muku yana ta shigo ciki, amma dai kamin nan ya ce a ba ku 50,000 na sayan littattafai a hankuri su. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع، للكافرين ليس لهم دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا، إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب ربهم ببنيه وصاحبته وبنيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى. صدق الله العظيم.
A kowane lokaci muna ƙara wa Allah godiya da ni'imar da ya muna ya da mu musulmai, kuma da amincewa ta yi ya bari muna shiga hidimomin addinin musulunci. Lokacin da muke wannan taron, akwai wasu musulmai suna son su kasance irin wannan, amma suna wurin aiki asha. Kuma in ka bincika zukatansu suna baƙin cikin suna musulmai suna cikin ɓarna, amma ƙaddara ta rige fata. To mu ƙara wa Allah godiya, muna musulmai kuma muna cikin wanda aka kira aikin addini. To ina kira ga addini, ga 'yan uwa musulmai, da sanin hidima ga addinin musulunci abu ne wanda kowa yi shi adashi na zuba. Wanda ya zuba adashi da yawa, shi ƙwai ya ka kewa ya samu da yawa. Wanda bai zuba adashi da yawa ba, in an ka zo zubawa, wala yusiqu wasaqahu ahad. Bakin abin da ya yi wa bakin da za a ba shi sakamako. Don haka malamanmu, musamman na yi tuya na mance albasa, babban malami Dr. Sani, ƙanin mu ko in ce abokin tafiya, babban malami ne ƙwarai wanda muna hidimomi da shi gwargwado ana gwagwarmaya. Allah ya ƙara ilimi da matsayi. To hidima ga addini abu ne wanda in Allah ya so mutum ya amince mai, sai ya ba shi dama ya ta ɗiba dukiya sai bai gani ya yi abin da ya yawa. Kullum yana shawar shi ƙara ma addini, shi sa ga addini. Kuma bai ƙara addini da komi ba, a mizani yana yaka gyarawa. Domin in ya zo ran kiyama ya fara samun sakamako, sai ya ƙara gode ma Allah da ya ba shi iko, ya sa kuɗi ga, ya sa dukiya ga akawun ne da yawa na lahira. Jama'a, nesa ta yi kusa, nesa ta yi kusa.
Waɗannan bala'uka da muka ji suna faruwa na 'yan bindiga da 'yan shekara 30, ruwan da duk ɗan shekara 50 nan abin da ya sama ya san shekara 30 babu labari. Amma in kana karatun littattafan da malaman makarantar Shehu Sarkin Mallamai su dokta aka rabu sa'a abubuwa na ƙarshen zamani wanda aka yi, to kawai muna ganin ga suna suna faruwa. Dama in guda ya fara wacce biya kaci na za ga sun zururu, wani ya taho, wani ya kuma zakkuwa. To duk wa'annan abubuwa kullum ƙaruwa za su kama yi yana hamu ga duniya. To don haka ya ɗan uwana musulmi, kada ka wa duniya mugun soyayya, ka tara gida 10, makaranta kana da ɗan faɗaɗawa, akwai ɗiyan musulmi da yawa suna buƙatar ilimi. Ka gina gidan haya nan, ka gina gidan haya nan, ka gina nan, ka ɓoye nan, ka gina kamfani nan, amma ƙarshe sai ina? Allah ya ce alhakumut takasur hatta zurtu, hatta zurtu, hatta zurtu. To kaga akwai haɗari. Ka sai hili ka ce gobe za a gidan sama, sai kan waye gari gobe nan kana kabri. Jama'a, za ka gidan sama gobe, amma sai an ka warka, ko da an ka warka mutum na ina? Kabari. Kuma kabarin nan in ka tafi duk abin da baka yi ba, ko dan gwamna kake ko dan shugaban kasa kake, wallahi ba ya mashi, wallahi ba a yi ma abin da baka yi ba. In ka riga Allah kai mai kishiya, ba mai raba ku kabri da ce baka yi mai kishiya ba ka zo kabri. Kahin ku dai kabri za ka rabuwa ka baranta da shirka. Kahin ku dai kabari za ka baranta da son duniya fiye da lahira. Kahin ku dai lahira duk wani abu da gani zumunta da sabo da zunubi nan kuka rabuwa. In kuka haɗu tare kuna soyayya da zunubi da sabo kuka haɗu kabri, to ban cewa kahiri, amma dai aƙila akwai wahala kabri. Kuma kwanan kabri abin da aka faɗi ciki na yau da mallamai ka faɗi kajiya, akwai wasu mallamai da hikima suna ganin a wasu sauƙi, akwai wasu malaman da kuma an ai musu suna wa'azi da mutum ya ji bala'in kabri ya san akwai bala'i. Ko ranar da za ka ganin mala'iki kawai da an san ranka, ai ka san bala'in da akwai. Bale mala'ikun da cin ma kabari su ma tambaya. Yanzu jama'a, wanda tara dukiya da yawa an ka fara tambaya ce da naira 1000, yanzu tara dukiya da naira 1000, wani ya tara biliyan 100, wani biliyan 10, wani biliyan 20, amma in mallam ya kai takardar da a walima sai ga kai malaman sun cika damuwa da ke ya ba da 10,000 kuma cikin dukiyar Allah. Ya ku bayan Allah, ku yi tsoron Allah. Tsoron Allah ba ga baki yake ba, ga zuciya yake. Ita ko abin da a zuciya aiki ka gwada akwai imani. Yanzu duk wanda ta ɗauki irin magana ta fata da yi ta gina makaranta ka tabbashi saboda Allah, mace wa mace ce ta sai hili ta gina makaranta, ta ce ardo ina mallamin da kai don Allah, mallam ce gani an ka kaɗa shi. To akwai waɗanda suna saye ta da duk dukiyar ta mallaka nan wurin akwai su, in ba nan ba suna saurari na ga rediyo ga lasika. To amma imanin su suna wurin da kuɗi ba tunani akwai wata rana ban da gaba. To jama'a, tambayar da muna dukiyar da muka faɗa a kanta, shin zaman da duniya da Allah nan duk wanda a wurin ga yanzu har yaran Muhammadu mun ƙara rayuwa mun ji daɗi a ce kowane mai shekara 100 yanzu gaba 100, har babba har arba ce yanzu yana shekara 100 gaba, har ƙaramin yaro 100 gaba. To Allah in an gaba ranar lahira kwana nawa za a dawo? Kwana nawa za a dawo? To ashe in kana da kuɗi don Allah ka raba da inda za ka tsaya har abada za ka dawowa, da inda duk ko ka rage ka shekara 100 ina ya kamata ka aje kuɗi da yawa don ka ci umarnin su. Ranar kiyama ba ta da fashi, kuma kowa sai ya kwanta kabri, kuma kowa sai an mai hisabi, kuma kowane mutum abin da ya yi shi za a yi mai. To don haka ya ku jama'a, inda an kai lahira ba a dawowa, ko wata lahira bai dawowa. Kuma abin nan da ka bari wallahi in baka ba sai don Allah ba ka gani ne can, amma abin da ka yi don Allah za ka samu abin ka can. To jama'a ku raba da wanda da shekara 100 duniya da wanda da shekara miliyoyi ya bai dawo har abada. To in za ka raba dukiyar ga nawa za ka kai inda har abada na, nawa za ka bari inda kake? To amma sai shaidan ya raɓe mu gaba ɗaya mun himmanta wajen son dukiya. Mu da mallan kuɗin da aka bayyana na wata wata ko sati sati, jibi sai an ce kai mallan mallan ya cika damuwa. Wai makaranta Allah ma aka biyan kuɗi. Abin da wani ko nan gaba na wani ya ce wai makaranta Allah aka ba da kuɗi ba don Allah aka yi ba. Jama'a, wai don Allah aka yi. To don Allah aka yi shi mallam bai ci abinci ko mallam bai fata iya kasuwanci ko gona aka ba noma ba ya ɗaya ɗayan ku ba. Wa Allah ce ɗan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulan an ra'iyatihi. Dukkan mu makiyaya ne.
Kuma Allah kowa ya ba duk wanda ada mata ya haifi ɗiya, wallahi makiyayi ne, kuma sai Allah ya kai sai. Ba kuma ta mallanta ba, mallan amana ya ɗauka yana sha addini, ya tsare ɗiyanku ya ba su tarbiyya. Ku ko kun kasa tsare hakkin mallan da mallaman da ya karɓi shugabanci. Wallahi akwai tambaya ran kiyama. Ku hito da dukiyar nan ku ba mallamai hakkin su. In ma ba ku samu kyauta ku taimake su don Allah ba, to hakkin su a ba su abinsu. Ya ku bayan Allah masu hali, mai gidan nan uku na haya, mai gidan nan biyar na haya, don Allah ka rinjaye shaiɗan ka ba da koshi zuwa guda a ƙara maka daga girma. Ya ku musulmai, don Allah in muna da ɗan ƙarin makarantar ga yanzu in mun ka haɗa kuɗi ne, don Allah aka ce duk wanda aka ya wurin ga ya kawo 2,000, 2,000, a iske arɗo da abin da taru, arɗo cin mana da abin da taru, sai mun zo ga gwamnati da ɗafa da makaranta don Allah. Don Allah. Duk wanda a wurin ga yanzu ka keɓe hili ka bashi kyauta hili ne, wallahi kahin wata ya ƙare an kewaye gidan nan. Haka hili ya bashi shawa kewaye, ba addini ne ba. To ku bar karkuwa, wasu kuma suna ɓaci shugabanni sun yi sata. To shugabanni sun yi sata, karkuwa bi kawai addini. In shugaba ya sanar da lahira kai. Ina ruwanka, kai gyara taka lahira. Kowa bai ba, ba a yi mai, to kai sai Allah ya mai. Allah shi ka ba da sakamako na abin da duk an kai, da wanda bawa ka biyan ka, da wanda Allah ka biyan ka, wanda aka sakamako mai yawa. Duk wanda bawa ya soke in ka zo gida ne ya baka 100,000 yana murnar ka, gobe in ka koma ko gaishe ka zo sai hasala, ganin ka to ƙara mai lalura. To shi ko Allah kullum sai ka gabo, Allah kullum sai ka roƙe shi. Amma mun to babu ruwanmu da ɗiyanmu. Yanzu nan shi yagga, zakkuwa Gagi, zakkuwa ina yaranmu da sun ka hinjire, wasu yaran sai malam, wasu area boys, wasu ƴan mata suka ɗauka ɗiyan makwabci ku kwana tare, amma da dare ka ɗauki mota ka ɗauki ɗiyan makwabci. Shi makwabci bai sani ba, amma Allah ya sani. Allah ya sani. Wasu matan mutane suke tare da su, Allah ya sani. Wani wanga bala'i da ya maya baka yi tunanin ka rage wani abu ka ba su a don ranar kiyama a bele ka wani gehe. Wallahi ku tsoron Allah. Wallahi maganin masiba sadaka. Maganin masiba taimaka ma addini. Dukkan faɗa wani bala'i Allah na ishe ka akan abin da ka yi don addini. Sannan in za mu yi ne mu gyara zukata. Kada ka yi don honorable ya ga ka yi. Kada ka yi don arɗo ya gane kai a mata wata jibi. Ka yi don Allah. Allah nan mai an saka yau ko gobe. Tsakaninmu nan akwai wanda in an bar nan wani bai sake dawo nan, shikenan sai lahira zama haɗuwa. Bare da mun kai nan akwai wasu kuma ba su zo ba sun rasu. Ba ka kayan aiko wasu sun mutu. Kuma kai ma baka san naka lokaci ba. Mutuwar gaba da wani tabba shi da hayyo. Kawai ɗaya za a waye gari a ce babu wani. Ya ku jama'a, mu tuba ga Allah. Mu gyara da Ubangiji. Mu hidda dukiyar mu wa addini hidima. Mu hidda dukiyar mu wa addini hidima. Insha Allah mu ko da ban ce ban ci ga abin da ni, amma zan ga mallan kayan in tashi sai na ga abin da nake yi, kuma sai na ba mallan abin da nake yi da Allah. Ina kira jama'a su fahimci wannan abubuwa. Bai kamata a ce al'ummar da annan shekara 20 da ta wuce na sani babu gida ko guda nan. Ko guda. Amma Allah ya ka albarka, wuri ya cika. To amma mutane na cin cikin abin Allah, cikin dukiyar Allah, amma ba su iya ba dukiyar nawa Allah hidima. Ya ku jama'a, ku yi tsoron Allah. Ina godiya, ina kuma karewa da jinjina ga malamin makaranta, shugaban makaranta da malamai da uwaye da yara, duk wanda suka yi ƙoƙari ya aka kai ga wannan zangon da ya kawo mu. Allah ya sa makarantu albarka. Allah ya sa mu ƴaƴan gana mu albarka. Allah ya tarbiyyantar mu su ƙoƙarin mu. Allah shi taimaka mu zukatan mu, mu rinjaye shaiɗan, kar shaiɗan ya rinjaye mu. Ina godiya, Allah ya saka da yi.
Sa'ad Abubakar, shugaban majalisar ƙoli ta lamuran addinin Musulunci a Najeriya, ya ce yadda murnarsa da farin cikinsa da fatan alherinsa ga al'ummar wannan yanki, al'ummar wannan anguwa, iyayen yara, malaman makaranta da tiɓai na nan shiya da masu girma ɗalibai da suka sauke a wannan makaranta. Mai martaba Sarkin Musulmi na kira ga cewa irin waɗannan makarantun ne, kuma da mai girma sarkin yankin Gagi kira, haka ma Sarkin Musulmi na kira ga a taimaka ma irin waɗannan makarantun ne na Islamiyya, makarantun ne na alluna, makarantun ne na zaure, makarantun ne na sakandare, limammai, dattijawa, tsahi, gwabraye, marasa galihu, marasa lafiya, duk a taimake su. Mai alfarma Sarkin Musulmi na kira da cewa a ƙarfafa yara ga cewa su ga Sun yi karatu na boko kuma sun yi karatu na addini, musamman na Ƙur'ani da ilimin addinin Musulunci, kuma an koya musu sana'o'i da zaman lafiya da girmama uwaye da girmama shugabanni da tsaron gaskiya da tsaron amana. Mai alfarma Sarkin Musulmi na kira da addu'a ga wannan ƙasa, irin matsaloli da aka shiga na sace-sacen mutane, kashe-kashen mutane, kai hare-hare wurare, musamman wannan arewaci na Najeriya. Mai alfarma Sarkin Musulmi na kira a masallatai da makarantun ne da bayan salloli da wurin wa'azin ne cewa a yi addu'a Allah shi gyara halin wannan ƙasa. Allah shi wa shugabannin tun daga shugaban ƙasa, gwamnoni, sanatoci, sarakuna, malamai, limammai, kansiloli, dattijawa na shiya, hakimai, 'yan kasuwa, manoma, jami'an tsaro, makiyaya, 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati, a yi musu addu'a Allah ya sa su ga abin da zai zama maslaha ga wannan ƙasa da wannan al'umma. Mai alfarma Sarkin Musulmi na kira ga cewa musulmi su haɗa kansu su zauna lafiya da junansu, su tsare haƙƙin juna. Mai alfarma Sarkin Musulmi na kira ga dukkan wanda Allah ba shugabanci, tun daga shugaban ƙasa har gwamnoni har sanatoci, sarakuna, malamai, limammai, iyaye, da su dibi Allah, su tsare gaskiya da amana, su tsare hakkokin waɗanda aka ba su jagoranci, su tsare hakkokin 'ya'yansu da hakkokin matansu da hakkokin maƙwabtansu da hakkokin sauran dukkan musulmi har da dabbobi, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tambaye su. Mun ji irin kalamai masu alheri da mai girma Sarkin Yaƙin Gagi da mai girma limamin masallacin Sultan Muhammadu Maccido suka yi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaunar da wannan ƙasar mu lafiya, ya sa ma waɗannan yara da suka sauke albarka, wanda ba su sauke ba kuma Allah ba su halin saukewa, ya saka ma shugaban wannan makaranta da malaman makaranta da shugabannin wannan shiya da hakimai da dattijawa da a wannan shiya, ya ƙara ma wannan shiya albarka da zaman lafiya, ya ɗauke muna abubuwan da ake ji. Ana kira ga shugabannin mu addu'a, musamman shugaban ƙasa da mai girma gwamnan jihar Sokoto da sauran dukkan shugabanni. Allah ya aza su ga abin da zai zama alheri ga wannan ƙasa da wannan jiha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.